Atiku ya buƙaci a mayar da wa'adin mulkin Najeriya shekaru 6. MDD ta ce rikicin Congo ya tilastawa mutane miliyan 7 barin gidajensu. An gano gawarwakin mutane 70 a jihar Abia. Afirka ta Kudu ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta kare yankin Gaza. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Messi na harin lashe kyautar Ballon d'Or karo na takwas. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Jagoran adawar Najeriya Atiku Abubakar ya nemi a gaggauta yi wa tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska don hana kotuna yin abin da suka ga dama wajen zartar da hukuncin ƙararrakin zaɓe. Atiku Abubakar ya ce wajibi ne a mayar da zaɓe da tattara sakamako ta hanyar latironi domin su zama tilas a Najeriya. Atiku ya bayyana hakan ne a wajen taron manema labarai da shugaban adawar kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 ya gabatar ranar Litinin a Abuja. Taron na zuwa ne kwana 3 bayan hukuncin kotun koli da ya watsi da ƙararsa ta ƙalubalantar nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kotun dai ta yi watsi da ƙararrakin da Atiku Abubakar tare da takwaransa na jam'iyyar LP Peter Obi suka ɗaukaka, inda ta ce ba su da ƙwararan hujjoji. Atiku ya ce matsayin kotun koli ko da yake shine na ƙarshe, amma dai ya bar baya da ƙura mai yawa a Najeriya. Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 6.900 ne ke gudun hijira a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sakamakon ƙaruwar tashe-tashen hankula. Hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tattara bayanan bin diddigi daga dukkanin larduna 26 na ƙasar. Ta ce akasarin waɗanda suka rasa matsugunansu na zaune ne a gabas, inda aka ce rikicin ne ya haddasa. A arewacin Kivu duk kaɗai mutane kusan miliyan 1 ne suka tsere daga gidajensu sakamakon faɗan da ake yi da 'yan tawayen M23. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na fuskantar ɗaya daga cikin manyan matsalolin gudun hijira da kuma rikicin jinƙai a duniya. Adadin waɗanda suka rasu sakamakon arangama a sansanonin MDD a Dimokuraɗiyyar Congo ya kai 19. 'Yan gudun hijirar da suka ce tsintar bola ya fi musu bara a titi. Gwamnatin jihar Abia ta ce ta gano gawarwakin wasu mutane sama da 50, ciki har da waɗansu da ba su da kawuna guda 20, da kuma ƙwarangwal da dama a kusa da kasuwar shanu ta Lokpanta a garin Umunneochi. Gwamnan jihar Alex Otti ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da manema labarai ta wata-wata a gidan gwamnati a yau Litinin, inda ya jaddada ƙudurinsa na magance matsalolin rashin tsaro a jihar da ke kudancin Najeriya. Ya alaƙanta kai hare-hare a kasuwar da matsaloli kamar karuwanci da fataucin miyagun ƙwayoyi da sauran miyagun ayyuka a yankin. A cikin martaninsa, gwamnan ya bayyana cewa kasuwar Lokpanta za ta fara aiki a kullum daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ƙasar Afirka ta Kudu ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta aika da dakarun kariya cikin gaggawa don kare fararen hula daga hare-haren bama-bamai a yaƙin Isra'ila da Gaza. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar hulɗa da ƙasashen duniya ta bayyana damuwarta a cikin wata sanarwa kan yawan yaran da aka kashe a rikicin, tare da zargin Isra'ila da keta dokokin ƙasashen duniya. A ɗaya ɓangaren kuma, Isra'ila ta kare matakin da ta ɗauka na kai hare-hare A Gaza a matsayin kariyar kai, biyo bayan kashe mutane 1,400 da Hamas ta yi a ranar 7 ga watan Oktoba, yayin da kuma aka yi garkuwa da mutane 230. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta ce sama da mutane 8,000 ne aka kashe tun bayan fara rikicin, tun bayan harin ramuwar gayya na Isra'ila. To, a fagen wasanni kuma, a daren Litinin ne za a bayyana gwarzon ɗan ƙwallon duniya na 2023, wato Ballon d'Or, a wani biki da za a yi a birnin Paris ɗin Faransa. Leo Messi na Argentina shine ke kan gaba cikin jerin waɗanda ka iya lashe kyautar ta maza a karo na takwas jimilla. 'Yan wasan Ingila bakwai ne a cikin jerin sunayen ɓangaren maza da mata, amma ana sa ran cewa Messi da Aitana Bonmati ta Spaniya za su lashe manyan kyaututtuka biyu bayan sun lashe kofin duniya na maza da mata a bara. 'Yar wasan tsakiyar ta Sipaniya da Barcelona, Bonmati, mai shekaru 25, kwanan nan ta lashe kyautar gwarzuwa ta UEFA, kuma ta karɓi kyautar zinare ta gwarzuwar 'yar wasan cin kofin duniya. Messi, wanda yanzu yake Inter Miami, ya riga ya lashe lambar Ballon d'Or bakwai a shekarar 2009 da 2010 da 2011 da kuma 2012 da 2015 da kuma 2019 da 2021. Karim Benzema na Faransa shine ya lashe kyautar. To, sai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Labaran kenan. A madadin jami'in da ya tattara labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.